Zo a yi daidai ko kuma kowa ransa ya ɓaci, shine kawai magana. A zo a yi daidai, a taimaki mutane. Ni magana takara, magana wannan, a'a, a ba ɗan Kwankwasiya. Babu ta yadda za a yi a kawo yaro ba mu san shi ba. Babu. Kai dan municipal ne Sharfaɗi, kai ka san shi? Ka san wani wannan yaron da aka ɗauka ake kaji kawai an yi affirmation ko shi ne ɗan takara? Ba firamare, ba komai. Ba kowa Kwankwaso ya sani ba na ƙasa, mu muke riƙe masa grassroot. Ba kowa gwamna Abba ya sani ba, mu muke riƙe masa grassroot. Kuma ka zo mazaɓar Sharaɗa ka tambaya, ka je mazaɓar Jakar ka tambaya, ka je mazaɓin nan guda 13, ina ne ba mu da yara? Shikenan wa'annan an ƙarar da su, an halaka su, an cutar da su.
Kenan shi ba ɗan jam'iyyar ku?
A wannan ai ba za ta sabuwa. Da haka idan jam'iyya bata duba ta ɗau mataki ba da tsarinmu na gwamnati, shikenan akwai kotu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu abin da za mu ce wa mutane illa gode musu, mutanen Kano baki ɗaya, musamman mutanen ƙaramar hukumar Birni, dukkanin mazaɓinmu guda 13, matasa da mata da tsofaffi. Dole na gode musu domin yadda suka fito suka nuna ƙauna da mutuntawa da darajawa da soyayya da suke so cewar na fito na shugabance su a matsayin local government chairman a ƙaramar hukumar Birni. Musamman mutanen mazaɓata ta Sharaɗa, ina muku addu'a da fatan alheri a gare ku, da kuma insha Allahu rabbi Allah zai kawo muku mafita ga bisa irin zaluncin da aka yi muku. Abin da yasa na ce an zalunci mutanen Sharaɗa, ni ba akan kin kai na Sharfaɗi nake wannan magana ba, ko nake wannan neman haƙƙi ba, domin magana ce in an ce demokaradiyya, in an ce a zo a yi amana, to a tafi a kanta gaba ɗaya. Yanzu kaga misali, idan da a ce in ma za ku nuna Sharaɗa ƙiyayya da hasada da son kai da son rai, ai misali ɗan majalisar tarayya yana Zaitawa, ɗan majalisar jiha yana Shishi, ciyaman na ƙaramar hukuma, ciyaman kaman local government chairman, sai ku ban ma Sharaɗa.
Sannan ga sanata.
Ka bari ina kai ka a 'yan Kwankwasiya. Dama ni kai magana ta magana ta ƙare. Akwai Cange, akwai Baba Mai Duniya, akwai shi ba Jamilu Sharfaɗi, akwai Bashir Sanata. Wannan dukansu 'yan Kwankwasiya ne. Wallahi Sharfaɗi.
Wato kafin ka ɗora, kana ganin cewa ta yi wayo a ce sanatan Kano ta Tsakiya ya fito daga cikin birni, ɗan majalisar tarayya ma ya fito, ɗan majalisar jiha ma ya fito daga cikin birni, sannan a zo ciyaman ma a ce ku 'yan Sharaɗa babu ku.
Wannan abin da ka faɗa gaskiya ne. Sanata ɗan cikin birni, ɗan majalisar jiha ɗan cikin birni, ɗan majalisar tarayya ɗan cikin birni. Kaga abin da ya saka mu ba ma yin hasada, saboda ba kama da abin da za mu yi ma hasada. Alhamdulillah, demokaradiyya muke yi, kuma Kwankwasiya amana muka ce. Domin to ana tafiya in group, amma su wasu ba mutane ne a gabansu ba. Na fuskanci cewar buƙatar kansu sai a gabansu. Baka da wuta, baka da aljanna, baka da arziki, baka da talauci, baka san gobe me zai faru a rayuwa ba. Ka zo kai abin da ya kamata. In an same ka jahili kana rantsuwa za ka yi kaza, kuma wanto a zuciyarka ƙarya kake yi. Ka zo kai abin da zai taimaki al'umma da suka taimake ka. Akwatin mu 84, Sharfaɗi babu wadda take missing. Amma mun gode wa Allah. Allah ka kai mu lokacin da buƙatar da kuke so kuka zo kuka haɗa kai kuka yi wannan zaluncin, Na biyan buƙatar kanku kuke tunanin za ta biya, to wallahi ba za ta biya ba.
Amma wai menene ya faru lokacin fidda 'yan takarar?
Barka ji, duk wannan maganar in a cikin wannan mutanen da na lissafa maka in an ɗauki ɗan takara babu laifi. Wasu local government da yawa sun ga saboda ƙorafinmu da petition ɗinmu da magoya baya muka shigar wa jam'iyya za mu tafi kotu ko a ɗauki mataki, suna zaton cewar wai ko menene ma'anar haka ko don na so in ganar da ku cewar ni His Excellency Gazali Musa Obasanjo ban yi haka ba ne wai dan ko tunanin wai ko ni ba a ban local government chairman ba, a'a, na yi ne don nemo 'yancin ainihin tsatson Kwankwasiya, domin za a cutar da mai gidanmu, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, za a cutar da mai girma gwamna. Ta yaya za ku ɗauko yaron da babu wanda ya san shi a cikin ƙaramar hukumar birni? Mu ba mu gwagwarmayar Kwankwasiya da shi ba. Wayan Kwankwasiya kowa ya san kowa. Ni mu ba mu taɓa bin wani a siyasa ba. Mun san kuɗi, muna neman kuɗi, muna son kuɗi. Ganduje ya gwamna shekara 8, shekaru ma ya gwamna shekara 8, ba mu bi shi ba. Ganduje ya zo shekara 8, tare muke muka rabe, ba mu bi shi ba. Abokan mu ga sunan su Ali Baba da sauransu, babu wanda bai tafi gwamnatin Ganduje ba, amma mu ba mu bi shi ba.
Amma wai Kana ganin cewa za a ce an yi wannan abin na fidda 'yan takara ne ba tare da sanin shi madugun naku ba?
Ka tsaya in gaya maka da Allah sharfi. Ina so in gaya maka cewar kai oga uzuri, saboda girma ya kama shi, kuma akwai matsafa, akwai munafukai, akwai matsiyata, akwai magulmata. Sai kai masa uzurin cewar girma, amma mu 'ya'yansa ba za mu bari a cutar da shi ba muna rayu. Wallahi sharfaɗi ko a gyara wannan abun. Yaron nan ba mu san shi ba, yaran mu ba mu san shi ba, bai san kowa ba, babu ta inda za ka yi yaran da muke bi su yi Kwankwasiya, ku zo ku taimaka su riƙe akwatuna, mu kwana da su a gun zaɓe, mu ƙara kwana da su a gun zaɓe. To shikenan, in mun bar wannan abin mun zama azzalumai macuta kenan. Ai ba kowa Kwankwaso ya sani ba dan yana Kwankwasiya, ba kowa Kwankwaso ya sani ba na ƙasa, mu muke riƙe masa grassroot. Ba kowa gwamna Abba ya sani ba, mu muke riƙe masa grassroot. Kuma ka zo mazaɓar Sharaɗa ka tambaya, ka je mazaɓar Jakar ka tambaya, ka je mazaɓin nan guda 13, ina ne ba mu da yara? Ina ne ba ma taimaka mu ce yara su zo su yi? Sai a kawo wanda ba za ka ce mishi ga yaran nan kaza suka yi, bai ma san me suka yi ba. Yaransa zai kawo wanda yake can wata jam'iyya tare da shi da su ya zo ya kafa kenan. Shi kenan wa'annan an karar da su, an halaka su, an cutar da su.
Kenan shi ba dan jam'iyyar ku
A wannan ai ba za ta sabuwa. Da haka idan jam'iyya bata duba ta ɗau mataki ba da tsarinmu na gwamnati, shikenan akwai kotu. Insha Allah za mu ƙarasa ga kotu mu garzaya, domin kotu Najeriya muna sa mata rai da arziki da albarka. Har tunda muka ci gwamnatin jihar Kano, babu yadda Ganduje da APC ba su yi ba a ƙwace mulkin Abba. Muka yi addu'a, muka dangana abu da Allah, alƙalan kotu masu adalci suka ban mana gwamnatinmu. To ina mai tabbatar maka cewa wannan ma ina sa rai kotun da duk za mu je mai adalci ce, kuma insha Allahu rabbi sai ta nuna adalcinta, an dawo an yi ko a primary election mu 'yan Kwankwasiya, ko kuma a ɗau ɗan Kwankwasiya a bashi, amma ba yaron wani ɗan APC da wasu 'yan jam'iyyar NNPP suka yi ma frontin, suka karɓo kuɗinsa, suka cuce shi, su kawo mana, suka cuce mu, su cuci mutanenmu ba, su cusa shi, suka cuci Madugu, suka cuci Injiniya Abba Kabir Yusuf. Waɗannan mutane ko da dai ba mu ce ƙala ba, mu muna musu addu'a, abin da suka yi mutanen ƙaramar kuma birni Allah ka yi musu, duk da za su girba, kuma Allah zai nuna cewar shi Allah ne baya zalunci, ko da su azzalumai ne Allah zai karya zaluncin su.
Amma me yasa ba za ku je ku zube a gaban madugun naku kai masa wannan kuka ba?
An kai wa Madugu kuka mana, ai shi ta inda aka hau ta nan ake sauka. Yadda tsari yake dama, idan an irin wannan zalunci za a rubuta jam'iyya CC mai gidanku, CC kaza, CC kaza, kuma an yi. Ina mai tabbatar maka cewar ni ina sa ran cewar mai gidanmu zai ɗau mataki na gaskiya, zai yi adalci. To idan an yi adalci an cire wannan yaro daga takara, falillahi alhamdu. A ba kai yanzu inda adalci duk ma za ku cire manya, sai kuma yaron nan Bashir Sanata ɗan Sharaɗa ne, shi bai isa a zo a ce ya san duk tare ake tafiyar, ya san kowa, ya san kowa.
In aka bashi shikenan, tunda da mai gidansa a cikin tsarin dama da suke ta kokawar a nemo, har aka ce a yi masa sakatare, shi ma nan suka taɓar da shi. To duk da dai shi yana da mukami ma da ya ajiye, a hakan ma ku bashi. Za san mutane wanda suke 'yan mazaɓar Sharaɗa, ya san 'yan wasu mazaɓin 'yan Kwankwasiya. Magana nake maka ta 'yan usulin Kwankwasiya. Yanzu duk wanda ya sha wahala shekara 30 40 a tsarin nan, in kun kawo wannan yaron an taɓar da shi. Kaga wannan ba adalci ba ne a demokaradiyya. Abu ne wanda muka ta yakar gwamnatin baya da ta wuce a kansa, ba sa adalci. Harkar takara ana siye, mu Kwankwasiya kowa ya san ba a siye. Amma abin mamaki Sharfaɗe, abin mamaki, abin baƙin ciki, a zo a ce wani ɗan wani mutum ya ɗauko wani yaron wani a wata jam'iyya ya kawo shi cikin jam'iyyarmu mai albarka, ya zo wai da kuɗi a ba wasu mutane da ake ganin masu mutunci ne, har da wani ɓarawon shinkafa da ni ɗin nan ya zo na zaunar da ni da shi, yake gaya min cewar ba sata shinkafan nan yayi ba, marayu yake taimaka. To wannan abin da aka gaya min, me aka ba shi? Ta tabbatar min shi ɓarawon shinkafa ne, ko ba abin bi ba ne. Ko mai girma gwamna, kai hankali da shi.
Suwa kuke zargi da yi muku wannan
Kai hankali da, ina gaya maka mai girma gwamna, ina baka shawara, idan har ɓarawon shinkafa na cikin birni baka cire shi daga inda yake ba a tsarin gwamnatinka, to wallahi gwamnatinmu tana da matsala. Ina mai tabbatar maka da wannan.
Wai suwa kuke zargi sun yi muku cushe ne a shi wannan fidda 'yan takara na ƙaramar hukumar birni?
Idan sun ma kansu Sharfaɗi, ai mu ba wanda zai mana cushe, mu da muke zama a bakin akwati idan lokacin zaɓe ya zo. Ai kanka za ka yi ma, tunda buƙata ce ta kawo kai haka. Ina sa rai in mun je kotu, insha Allahu rabbi, za mu samu nasara. Za a cire wannan yaro da aka yi ma fronting, aka yi yahoo politics, aka yi damfara, aka yi ha'inci. In Allah ya soya da 'yan Kwankwasiya na ƙaramar hukumar birni, ku sha kurminku.
Ba ka ganin watakila 'yan APC su yi muku dariya?
Ba magana ɗan APC, ai duka demokaradiyya muke yi. Su ma idan an musu wannan zaluncin a tsarin su ba za su ɗauka ba. Ɗan APC kama ya gama dariya, tunda har in za mu zagi Ganduje da cewar ba daidai ake yi ba, to wannan kuma mu a tsarin mu na Kwankwasiya me ake yi? Tambayar kai nake yi Sharfaɗi. Abu ne is open, ba wanda bai sani ba, ba wanda bai gani ba. Wannan yaron Aminu Wali ne dama, an zo ya shigo tsarin 2019. Wannan yahoo ake a can Lagos, an zo an to tsarin, an zo an dafa madafin ikonmu, mun taimake ka, ka tafi. Kai barin gaya maka, a duk wanda yake kake tunanin wani jagora ne shi a ƙaramar hukumar birni, in ka cire Maliki Kuliya, ba ni da sa'a. Maliki kan wana ne ko mutumin kirki ne, amma kaf wanda zai kirkiri yake kiran kansa ko ake gaya mishi shi jagora ne a ƙaramar hukumar birni, ni gaba nake da shi, ƙarya yake a tsarin Kwankwasiya, dan bai isa ya mata abin da muka yi mata ba. Kuma in shi ya samu daman mu ta ofa da wasu mutane da suke gwamnati tun daga lokacin Buhari up to now, in ba tsarin muke so saboda Allah ba, ba da ban ƙaunar ogan muke dan Allah ba, in dan irin bin da suke masa ne na ƙarya da auren mutu'a, sun wa NNPP auren mutu'a ne. Ka fuskanci da kyau? Wallahi al'azimu Sharfaɗi, ba za su zauna ba. In su suka san inda muka je, suke da alaƙa da inda muke, muka isa mu yi magana a ji a Najeriya, wallahi al'azim ba su zauna tare da shi ba. Ina gaya maka wannan. Da haka zancen banza ne, zancen wofi. A zo a yi daidai ko kuma kowa ransa ya ɓaci, shine kawai magana. A zo a yi daidai, a taimaki mutane. Ni magana takara, magana wannan, a'a, a ba ɗan Kwankwasiya. Babu ta yadda za a yi a kawo yaro ba mu san shi ba. Babu. Kai dan municipal ne Sharfaɗi, kai ka san shi? Ka san wani wannan yaron da aka ɗauka ake kaji kawai an yi affirmation ko shi ne ɗan takara, ba firamare ba komai.